بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مستمعينا الكرام والناظرين، أحييكم بهذه التحية، تحية من عند الله مباركة طيبة. اليوم إن شاء الله سبحانه وتعالى نستمر بإيراد الأحاديث النبوية المحمدية مع شرحها قدر الطاقة. قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: أمط الأذى عن الطريق. الأذى هو كل نوع ما يؤذي أحدا حين مسه، فإنه لك صدقة تثاب عليها يوم القيامة ب10 حسنات على الأقل. رواه البخاري. وقال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع. ما العلم الذي لا ينفع؟ وهو الذي ينتهك به صاحبه حرمات الله تعالى بعد فهمه، فلا يورث هذا العلم التقوى، لذلك يستعاذ بالله منه. وعمل لا يرفع بفعله عن جهل أو على رياء، ودعاء لا يستجاب بعدم استكمال شرائط الإجابة. رواه الحكيم. وقال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي بصري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، ومن أمامي نورا، ومن خلفي نورا، واجعل لي في نفسي نورا، وأعظم لي نورا. فإنه إن أعطيت هذه الأنوار بهذه الأنحاء فقد هديت وكفيت ونصرت. قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اللهم اغفر لي أي ذنوبي، وارحمني أي بدخول الجنة، وألحقني بالرفيق الأعلى، هم الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، حسن أولئك رفيقا. فإن ألحقت معهم فقد صحبت خير الأصحاب. وفقنا الله تبارك وتعالى إلى ما يحب ويرضى، وسهل لنا كل رضا منه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmai masu girma, masu bibiyar mu a wannan tasha, Guzurin Alkiyama TV, ine mana barka da wannan safiya ta Litinin, da fatan mun tashi lafiya. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Yau za mu ɗora karatunmu na Muktarul Ahadith da muka fara watanni da yawa da suka wuce. A azar da ashgal suka shiga suka daddatse mana ci gaban karatunmu. Muna fatan in Allah da hasken da muka fara gani na sauƙin a azar da ashgal, to za mu samu mu ɗora kuma a ci gaba insha Allah ba tare da an tsaya ba. Sai dai karatun namu ya canza salo, za a dinga yin shi kaɗan kaɗan tare da sharhi, a yi da larabci a fassara, kasancewar akwai 'yan uwa wanda suke da buƙatar hakan, da yake duniya yawa ne da ita. Allah ya mana muwafaka. Qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: amitil adha ani tariq, ka kawar da ƙazanta daga kan hanya. Amit fi'ilin al'imata ne, al'imatatu bi ma'anar izalatu, bi ma'anar izala. An fahimta ko? Amit al'adha kenan zai zama saboda iltiqa'us sakinan sai aka ce amitil adha, ka kauda ƙazanta ani tariq, daga kan hanya. Menene ƙazanta? Shine dukkan abin da zai iya cutar da wani ɗan adam yayin da abin ya taɓa shi, to sunan shi ƙazanta, kowane iri ne. In kai wannan, fa innahu laka sadaqatun, Sadaka ce a gare ka, kamar ka ɗauki abinci ne ko sutura ko kuɗi ko wani abu da zai share ma wani hawaye dalilin samun wannan abin da ya kaga Allah tabaraka ta'ala zai sada ka da falalar shi da rahamar shi da ladan shi. Shine ma'anar fa innahu laka sadaqatun. Yawwa, shi ladan sadaka ne a gare ka. Za a yi maka sakamako akan wannan ranar alkiyama, alal aƙalli lada 10. In ikhlasi da tsafta zuciya ya kai ya kawo, to Allah subhanahu wataala zai iya ƙarawa ya ninninka ya ninninka. Rawahul Bukhari. Hadithi na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, ni ina neman tsari daga wurinka, min ilmin la yanfa'u, daga ilimin da baya da amfani. Wani ilimi ne mara amfani? Shine ilimin da ma'abocinsa zai dinga keta alfarma Allah, zai dinga danna masaban Allah nau'i nau'i, iri iri, kuma bayan ya fahimci ilimin ya gane, ba rashin ganewa ba ne. Wannan ilimi baya haifar da tsoron Allah, sai dai ƙarin dilmiyewa. Don haka ne manzon Allah ya ce a nemi tsari daga irin wannan ilimi. Sannan wa amalin la yurfa'u, da aikin da ba a ɗaukaka shi. Mutum ya aiki ba za a karɓa ba, an bar mishi kayan shi, an bar shi da kayansa, wal iyazu billah. A dalilin aikata wannan aiki a bisa rashin sani, ba ilimi, ko kuma ya yi shi da ilimi amma ya yi shi ne da riya, ba dan Allah ya ba, to wannan aikin Allah ba zai karɓe shi ba, ƙazanta ce. Allah ya kiyaye mu ya tsare mu. Wa du'a'in la yustajab, da addu'ar da ba a karɓarta. Wace irin addu'a ce? Ita ce addu'ar da ba a kammala sharuɗanta ba. Sharuɗan amsa addu'a yawa ne da su. Yanzu nan ba wurin da za mu kawo wa'innan sharuɗan ba ne ba, in Allah ya nufa gaba a iya kawowa, ba mamaki ba ne a yi hakan. Rawahul Hakim. Hadisi na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Allahumma ya Allah. Wa'innan addu'o'i, yan uwa, sai mu ƙoƙari mu kiyaye su, mu koye su, mu haddace, mu dinga yin su a rayuwar mu, za mu samu sassaucin rayuwar duniya da ta ranar lahira. Kuma manzon Allah fa ya rayu yana yin su ne, kuma abin da manzon Allah ya rayu yake yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu umarni lalle lalle mu dinga kwaikwaitawa, mu fa dinga yi fa. Yawwa, ya zamana mu ma rayuwar mu kwabo da kwabo tana hawa kan wannan sawun na sayyidina Rasulullahi ne. Allahumma ya Allah, ij'al fi qalbi nuran, ka sanya haske a cikin zuciyata, wa fi lisani nuran, ka sanya haske a cikin harshena, wa fi basari nuran, ka sanya haske a cikin ganina, wa fi sam'i nuran, ka sanya haske a cikin jina, wa an yamini nuran, ka sanya haske a damana, wa an yasari nuran, ka sanya haske a haguna, wa min fawqi nuran, ka sanya haske a birbishina ko ka ce a samana, wa min tahti nuran, ka sanya haske a ƙarƙashina, wa min amami nuran, ka sanya haske a gabana, wa a'azim li nuran, ka girmama min wannan haske. Domin idan aka baka wa'annan haskake haskake a wa'annan nahiyoyi, ɓangarorin nan mabambanta, lallai ka sani Allah ya shirye ka kuma ya isa maka da dukkan abun tsoro na rayuwarka da na barzakhunka da na ranar kiyamarka, kuma ka samu taimako da agaji da nasara daga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Allahumma ya Allah, ighfirli, kai mun gafarar zunubaina, warhamni, kai mini jin kai, ma'ana ka shigar da ni aljanna, shine ma'ana kai min jin kai, wa alhiqni bir rafiqil a'la, ka hada ni da tawaga madaukakiya. Suwaye tawaga madaukakiya? Humul ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabi, sune wanda Allah ya ni'imta su, ya ni'ima a gare su, kama daga annabawa, wasiddiqin da siddiqai, a wa shuhada'i da shahidai, wa salihin da sauran managarta bayan Allah salihai, wa hasuna ulaika rafiqa. Domin idan aka baka abotar wa'annan managartan bayan Allah, kayi abota da mafifitan abokai alal itlaq. Allah ya mana muwafaka, abinda muka yi dai Allah ya amfane mu da shi, isa ya zame mana sadaqatul jariya. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fahimtar da mu, ya mana afuwa. Wannan tasha mai albarka, Guzurin Alkiyama TV, Allah ƙara kula mana da ita, Allah ya sanya albarka cikinta da dukkan nasarori da dukkan muwafaka. A kar a manta dai da subscribe, musamman baki a cikin tashar.
Ku ko ƴan uwa, dama tuni akwai subscribe ɗin ku tuntuni, don haka ne ma muke samun ƙarfin gwiwa na gudanar da al'amuran da ake gudanarwa. To Allah ya sanya mu yi ni lafiya. Wassalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.